Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan ɗaurin auren Lukman, ya kira Ayush ya faɗa mata yadda aka yi, sannan ya faɗa mata yadda suka yi da Yazid. Ta ce ba komai, ta fahimce shi. Daɗi ya ji sosai kamun suka yi sallama irin ta masoya, sannan suka wuce wurin jana'iza da ta'aziyya bayan la'asar shi da sauran jama'a. Bayan an dawo ne, a nan ne suka yi wa Iya sallama. Ko da ta fito, gaishe ta suka yi tare da ta'aziyya, ta amsa musu, sannan suka ce batun amarya ne shine muka ce bara mu ji yadda kuka yanke shawara saboda a san yadda za a yi. Iya ta ce, ai babu wani damuwa, rana ita yau ku zo ku ɗauki amaryanku. Suka ce to ba matsala, amma me zai hana ta ɗanyi koda mako 2 ne ta ɗan watsake daga raɗaɗin mutuwar. Iya ta ce hakan ma yayi, bayan mako 2 sai ku zo insha Allah, na san Zaliha ba ta da matsala. Godiya suka yi kamun suka koma gidan su Suleiman domin yi wa ‘yan uwa ta'aziyya. Ya Abubakar ne sanye da shaddarsa brown ya shigo gidan su Suleiman domin yakan je once in a while, don haka sun saba da 'yan gidan. Bai tarar da kowa ba sai Laila da ke zaune tana faman kusa kuka saboda duniyar ta yi mata zafi. Dama can ga rashin uba, yanzu ga mutuwar ɗan uwa, ga mahaifiyarta rai a hannun Allah, ga takurar da Ismail wato Goje yake mata. Dan kafin ya fita ma sanda ya mata zagin uwa uba, sannan ya fita tare da cewa ko tana so ko bata so sai ta aure shi. Ga ciwon boyayyen soyayyen ya Abubakar da ke nukuku da ita tun tana karama, domin tun kafin su Zaliha da Suleiman su fara soyayya sun san juna, saboda kamun baban Zaliha ya rasu ya yi aiki a ƙarƙashin baban Suleiman ɗin. Don haka ya Abubakar kan rako shi duba da cewa shi ɗin bashi da ɗa namiji. A nan dai ya Abubakar ya zama abokin Suleiman kuma ya saba da Laila sosai tun tana da shekaru 9, shi kuma shekaran shi 18, inda yake ce mata Baby Laila, har kwalliya yake mata, sannan duk sanda ta yi ado to shi zai fara gani. Shi yasa duk yanda Goje ke mata naci ko kallon shi bai kai ta yi ba, balle ta so shi, gashi mutum ɗan daba ne kuma tsaf zai iya kisan kai. Sallama ya Abubakar ɗin yayi, jin ba amsa ba yasa ya shigo da alamu ta yi zurfi cikin duniyan tunani. Don haka ya zo gabanta ya zauna, hannu ya sa ya tallafo fuskanta, duk da ko ya san cewa bai dace ba, saboda yanzu ta girma ba kamar da ba, yanzu shekarunta 17, amma yanayin da ya ganta zuciyar shi ya rauraru, ba zai iya ganin ta cikin wannan yanayin ba. Da ido kawai ta ƙure sa, ya ce Baby Laila, ki yi haƙuri, na san cewa mun yi rashi, ki yi haƙuri kin ji, Allah ya ji kan Suleiman. Rungume shi ta yi sam kamun ta fashe da kuka, shi ma dai daskarewa yayi na wani lokaci domin rabon da suka sanci juna irin haka tun tana da shekara 12. Bar su dai suka riƙe hannun junansu once in a while saboda sabon da suka yi da hakan. Kasa hana ta yi, illa ma daga baya ya zuro hannunsa ya rungume ta tsam. Daidai lokacin su Yazid suka shigo, cikin su ma, daidai lokacin su Yazid suka shigo su ma. Tunda ba wani zaman makoki za a yi ba, don ba sa son bidi'a, don haka babu mata a gidan, sai waje ne ma mutane ba su gama watsewa ba. Fakin motarsu suka yi a waje, kamun suka shigo, suka ja suka tsaya, baki a buɗe. Sallamar tasu ta makale domin abin da idanuwansu suka yi arba da shi. Ya Abubakar ne rungume da Laila, tana kuka yana shafa kanta da hannunsa. Kallon juna suka yi kamun suka sake wa juna murmushi. Gira ɗaya Yazid ya ɗaga wa Lukman, yayin da Lukman ɗin kuma ya masa thumbs up. Sidam sadam suka shigo suka zauna a kujera, yayin da ya Abubakar ya ce shh, dan Allah ki daina kuka. Sai a lokacin Laila ta buɗe baki da sarƙaƙƙiyar murya ta ce, ya Abibi, yana take kiransa kenan, ni kam na shiga uku, rayuwa ta yi min zafi. Shafa bayan ta ya fara ya ce kar ki damu, komai zai wuce, Allah ne gatan bawansa, kuma ina tare da ke, ki daina kuka kin ji ko? To ta ce, ya ce yes. To Ummi tana ina ne, muje ki raka ni in mata ta'aziyya. Kuka ta ƙara fashewa da shi, ta ce Ummi ta faɗi an kai ta asibiti. Kallon juna su Yazid suka yi alamun what? Gaskiya rayuwar yarinyar nan yana cikin garari. Ya Abubakar kuwa cewa yayi, ki shiru kin ji, za ta samu lafiya insha Allah, ki yi haƙuri ki daina kuka. Ko kina so ne ma na miki kukan ne? Ya faɗi hakan a muryar wasa. Girgiza kai ta yi tana turo baki, ya sa hannunsa ya ɗan ja kumatunta ya ce good girl.
Murmushi ta yi kaɗan yayin da yake goge mata hawaye. Yazid ne ya yi gyaran murya yana ɗan shafe sajensa. A ɗan tsorace suka saki juna. Laila ta yi saurin cewa bari in ɗauko hijabi na mu tafi asibiti. Sannan da gudu ta wuce cikin ɗaki yayin da Abubakar ke so kai yana ɗan dariya ya ce, "A'a, su angwaye ne da kansu, ai ban ji shigowanku ba." Gida kai Yazid yayi yana smakin irin ai dole, yayin da Lukman kuma ya faɗi abin da ke zuciyan Yazid ɗin, ya ce, "Mutumina, ai dole ba za ka ji ba. Ba za ka ji shigowar mu ba, irin wannan ɗumi da kake sha." Canza zancen ya Abubakar yayi ta hanyar cewa, "Kun shirya mu tafi asibitin ne?" Suka ce, "Mukan a shirye muke." Shiri ai sai kai. Miƙewa ya ce, "Ai ni ma na shirya," sannan ya nufi ƙofa. Yazid ya yi saurin riƙonsa tare da cewa, "Illo, dawo ka duba riganka da kyau." Lukman ya ce, "Wani ai sai ya ɗauka dan ma kai." A kunyace ya ɗan ja rigansa, squeezing ɗin ya ragu. Lukman ya ce, "My man, maganar nan fa bata ƙare ba, gwara ma ka ji." Daidai lokacin Laila ta fito, gidan biki suka fara biyawa domin su ɗauki Minal a je dubiyan da ita. Fitowa suka yi a mota. A mota aka bar Abubakar da Laila, daidai lokacin Minal ta fito, Yazid na kallon ta ya saki murmushi. Ɗan dunguransa Lukman yayi, ya ce, "My man, kai ma na." Ya Abubakar na kallon duk abin da ke faruwa, don haka shi ma murmushi yake amma ba bakin tsokana. Cikin gida kuwa, Zaliha ta rufe ido ta ce wallahi sai ta bi su. Aka buga aka raya ta ce sam, haka aka haƙura aka yi rajejeniya da ita akan cewa idan har aka barta ta je asibitin, to in ta dawo za ta ci abinci. Laila ko tana hango Minal, ‘yan hanjin cikinta suka kaɗa, domin ko ba za ta manta ba sanda ta taɓa haɗuwa da ita a karonsu na farko. Sanda ta biyo ya Abubakar shi da ya Suleiman. Minal ta dawo daga Islamiyya ta mata duka wai don ta sha ruwa da kofinta. Shekaru 6 kenan da suka wuce. Gaishe su ta yi, kamun suka mata ta shiga. Zaliha kamar an jefo ta da takalmi a hannu. Minal ne ta zaro ido a ɗan tsorata ta ce, "Zaliha, me kike yi a waje?" Lukman ne ya kalle ta, sannan ya kalli Yazid domin ya tabbatar masa. Kai Yazid ya gaɗa masa, alamun ita ce matar tasa. Take ya ji zuciyarta ta yi masa nauyi, domin kuwa bayi da interest a bakar mace, shi yasa ma yake son Ayush. Abin da bai sani ba shine Ayush bleaching ta yi. Ƙara analyzing ɗinta yake, Yazid shi ma ya dungure shi kamar yadda ya masa ɗazu, sannan ƙasa ƙasa ya ce, "In yi magana ko in yi shiru?" Still idon Lukman na kan Zaliha, ya ce, "Yanzu yanzu fitowa kai?" Ya Abubakar ne ya ce, "Illo, bar shi, bayan za mu yi magana ba, sai nan gaba." Zaliha ko bin su kawai take da ido. Yazid ya ce, "Kai da Allah, kamo matarka ka sa ta a mota mu wuce." Ya dan yi hesitating kamin ya taka zuwa wajenta ya kamo hannunta. Wani yarri ya ji ya basar. Zaliha kam da hankalinta baya wajen, bata ma san an riƙe ta ba. Ta cinye hannunta ta je ta shiga motar kamin ta ce, "Wai me kuke jira ne?" Yadda ta yi magana za ka rantse uwarsu ce. Babu wanda ya mata magana illa shigewarsu da suka yi. Lukman ke tuka motar yayin da Yazid ke gefensa, sai a baya kuma Minal tana onas kwana, sai Zaliha a gefenta, sai Laila a tsakiya, sai ya Abubakar a ƙarshe. Yazid ne ya sa hannu ya gyara mirror yadda zai iya hango Minal. Abin da bai sani ba ko shine Lukman ke satan kallon Zaliha ta mirror din, don haka shi ma ya harare sa. Bayan 'yan sakanni ya sa hannu shi ma ya juya. Ɗauke kai Yazid ya yi kamin shi ma ya sa hannu ya ƙara juyawa. Duk abin da ke faruwa ya Abubakar bai lura ba, domin duk hankalinsa ya ta'allaka a yanda yake zauna kusa da Laila. Don haka ya kafe ta da idanu yayin da take wasa da yatsun hannunta, ganin yadda ya kafe ta da ido ba za ta iya kallonsa ba. Minal kuwa window kawai take kallo tana tunanin rayuwa yayin da Zali ta yi zugum da alamu ta tafi birnin China. Yazid da Lukman tare suka kai hannu za su juya madubin, kallon juna suka yi. Yazid ya harare shi, shi kuma ya sakar masa murmushi. Lukman ne ya kalli mirror. A nan ya hango abin da ke wakana a duniyarsa Abubakar. Nuni ya yi wa Yazid daidai lokacin suka iso, lega madubi Yazid ɗin yayi, suka fashe da dariya. Zabura yayi ya ce, "Har mun iso ne?" Lukman ya ce, "Ba mu iso ba, muna hanya tukunna." Suka kuma fashewa da dariya. Su Minal kan da ba su gane me yake faruwa ba suka tsaya kallon su. Ficewa suka yi suka shiga asibitin. Wata nurse suka tambaya inda aka ajiye Ummi. Ta nuna musu tare da cewa su shiga bibbiyu saboda ba a son hayaniya. Nan dai suka fara shishiga. A take da ta fashe da kuka, da ƙyar dai aka lallaɓa ta kafin ta yi shiru.
Daga nan kuwa suka yi hanyar gida. Mayar da Zaliha gida suka yi, Laila kuma aka kai ta gidan ƙanwar mamanta. Ya Abubakar kamar zai mayar da ita ciki, sai bayan Isha suka koma gida. Yazid ya yi sallama da Lukman tare da cewa akwai abin da za su tattauna gobe. Lukman ya ce, "Ai ba kai kaɗai kake son yin magana ba, ni ma akwai magana da zan yi da kai." Shigowa ciki suka yi, kamin ya ce wa Minal ta yi wanka da shirya ta sauko ta ci abinci. To, ta ce, sannan ta sauko. Gyaɗa kai ta yi, sannan ta tuno baya son gestures. Sai ta ce to, sannan ta haura sama. Wanka shi ma ya shiga yayi, sannan ya saka kayan baccinsa, ya ɗauko yana cewa, "Yunwa nake ji. Amma hanjina ya ɗaure, maybe I should take some cappuccino." Sofa ya samu ya zauna, kamin ya janyo wayansa ya fara scrolling messages. Minal ce ta sauko cikin wani farin rigan bacci. Rigan bacci na satin, sannan ba shara-shara ba ne, sai dai yana liƙe mata a jiki once in a while. Kallonta yake ta yi, har ta iso gaban shi bai ankare ba. Ta ce gashi, still kallonta yake. Hannunta ta sa ta fara shafa gefen fiskansa, ta ce, "Na ce gani." Hannunta ya kamo ya janyo ta faɗo jikinsa. Ƙoƙarin tashi ta fara yi, ya kankame ta, sannan ya ɗaga mata gira ɗaya ce, "Sannu da zuwa." Kiciniya ta fara yi tana cewa, "Ni dan Allah ka sake ni, wai na maka kama da 'yan iska ne?" Murmushi ya ce, "Kayan jikinki ya amsa mini wannan, sannan tun daga ki a kwance a jikina, aikin zama 'yar iskan." Turo baki ta yi, ta fashe da kuka, "Ni wallahi ba 'yar iska ba ce." Ya ce, "Time will tell." Ita dai bata kula sa ba. Banda ci gaba da magana da ta yi, ta ce, "To ai kai ka janyo ni, kuma ka wani riƙe ni, sai ka ce za ka mayar da ni ciki." Ya ce, "To waye sani ko cikin zan mayar da ke." Ganin babu sarki sai Allah, ya sa ta kwanta lif a jikinsa, babu abin da ke tashi a falon sai sautin numfashinsu. Ƙasa ƙasa Minal ta ji ya ce, "Sai an yi magana, mutum ya ce shi ba ɗan iska ba ne." Ta ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Tunani nake." Hararansa ta yi, sannan ta kuma kwanciya. Can ya ce, "Wai me yasa baki son kirana da sunana ne? Sai dai kawai ki faɗi magana. Ko kuma ki ce min Ogasa, ko baki san sunana ba ne?" Girgiza kanta ta yi a ƙirjinsa ta ce, "Na sani mana, ba kai ma ba ka kira da sunana ba, sai dai ka dinga ce min Insaram." Ya ce, "To me sunan nawa?" Ɗago da kanta ta yi tana washe haƙwara, ita a dole kunya, ta ce, "Kawo kunnen ka gaji." Musa da kunnensa ya yi a hankali kuma a kunyace ta ce, "Oga Yazid." Sanda tsikan jikinsa suka tashi, domin tun da yake bai taɓa jin sunansa ya yi masa daɗi kamar yadda ya yi a bakinta ba. Don haka ya ce, "Me kika ce?" Matuƙa faɗa ta yi alamun ba za ta faɗa ba. Puffy face ya ce, "Please my Insaram." Turo baki ta ce, "Ba gashi nan ba, kana sake ce min Insaram?" Ya ce, "To na daina, idan kika faɗa min sunana zan canja miki suna." Hannu ta sa ta rufe fuskanta, sannan ta ce, "Oga Yazid." Ya ce, "To ki cire ogan." Ta ce, "Yallaɓai zan sa?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "To yaya kake so in sa maka?" Ya ce, "A'a, kawai ki kira ni da sunana." Ta ce, "A'a, ba tarbiyya bace in kira ka da sunanka ba. Ko ba komai ai ka girme ni." Murmushi yayi ya ce, "Beauty is secretly trying to be romantic." Da muryan tsokana. Turo baki dai cikin shagwaɓa da wasa ta ce, "Wallahi ya Yazid, da gangan kake min turanci, don ka san ban iya ba." Ya ce, "Sorry. To na daina, kar ki damu. Ke ma zan koya miki turanci. Kina so? Kina so ki koma makaranta?" Gyaɗa kai ta yi, ya ce, "Good. Zan na miki lesson a gida, in ya so ki yi JAMB da WAEC ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Beauty." Ta ce, "Waye Beauty?" Ya ce, "Ke ce mana, sabon sunanki kenan. Ya miki?" Ta kiɗa kai tare da cewa eh. Ya ce, "Kin san ma'anarsa?" Ta ce, "Yana nufin kyau ba?" Smiling Yazid ya yi, sannan shi ma ya gyaɗa mata kai yadda take mai, sannan ya kama kumatunta ya ce, "Ashe dai beautyn tawa ba laifi." Shiru wajen ya sake ɗauka kamun Yazid ya sake cewa, "Beauty." Ta ɗago kai ta kalle shi. Ya ce, "Ina son ki saki jikinki in muna tare, kin ji?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Kina son ki zama ƙawata?" Ta sake gyaɗa kai. Turo baki yayi yadda take mai in ya mata magana. Ya ce, "Ba za ki min magana ba?" Ta ce, Ina so in zama ƙawar taka." Tasar da ita ya yi zaunar, shi ma ya gyara zamansa daga kishin gidan da ya yi, sannan ya miƙa mata hannu ya ce, "Friends?" Shaking hannunsa ta yi. Ya ce, "Baki ce friends ba." Ta ce, "Friends?" Sai suka kyalkyale da dariya. Daidai lokacin cikinsa ya yi masa ƙarar yunwa, abin da bai taɓa faruwa da shi ba. Ko a mission kuwa. Potin ya yi, ya ce, "Beauty, yunwa nake ji." Ta ce, "Mu je ka ci abincin ka tun."
Ya ce, "No, cappuccino zan sha." Ta ce, "Capo mene?" Ya ce, "Cappuccino, kin taɓa sha?" Girgiza kai ta yi, ta ce, "A'a." Ya ce, "Okay, mu je kicin in nuna miki yadda ake yi." Kai kawai ta gyaɗa, suka nufi kicin ɗin. Ɗauko ingredients ɗin yayi, sannan ya nuna mata yadda ake yi. Ta ce, "Kai, ashe da sauƙi ma." Ita ma ta haɗa wani cup, karɓa ya yi, ya kurɓa, ya ji ya yi daɗi sosai, zai iya rantsewa bai taɓa shan cappuccino mai daɗin shi ba. Kurɓa ita ma ta yi, kamun ta ya riƙo hannunta suka hau kan kitchen island suka zauna. Yazid na sha a hankali yayin da ya yi kurɓa uku. Ta kurɓi nata har tana ɗan ƙwarewa. Yazid ya ce, "Sannu, bari in ɗauko miki ruwa." Ta ce, "Bar shi kawai, bari in haɗa lamurje." Tana nufin lemonade. "Saboda wannan cappuccino ɗin naka yana ɗaga min zuciya." "Okay" kawai ya ce. Lemun tsami ta ɗauko, ya ce, "Ki a hankali, kada ki yanke." Ta ce, "To." Lemonade ta haɗa. Tana ƙoƙarin saka suga, ta cikinta ya wani murɗa. Ɗan dafe cikin ta yi. Ba ta yi magana ba, amma Yazid ya lura domin tunda ta fara haɗe-haɗenta yake binta da kallo. Ajiye cappuccino ɗin shi yayi, ya zo ya riko ta ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Babu." Kawai sai ta saki ƙara. Ya ce, "Ki faɗa min menene?" Girgiza kai kawai ta yi, sannan ta ɗauko lemonade ɗin ta ce, "Ka sha ka ji, da daɗi?" Kurɓa ya ce, "Ya yi sosai ma, kuma kin tabbata you are okay?" Ta ce, "Eh, sha. Sha rabi sai ka bani nima in sha. Inna na ce min duk sanda mutum ya ci abinci, to ya sha ruwan lemon tsami domin yana taimakawa wajen narkar da abinci." Ƙara kurɓa yayi, sai ya ga Minal tana haɗa fiska tana cije leɓe. Ajiye kwaf ɗin yayi, ya dafa kafaɗarta da hannu biyu, amma kamun ya yi magana, Minal ta saki ƙara. "Inna lillahi, ya Yazid, ciki na." Kafin ka ce me, har kumfa ya fara fitowa daga bakinta. To fa masu sauraro, ko me ke shirin faruwa da Minal ɗin? Domin jin inda za ta kasance, mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.